Baba Suda, Sarkin Labari.
A dawo masa da kayan laifansa, sannan shi kuma sai abin da ake so.
Lefe dai da ake lefe, iya sunan lefe mai sunan lefe, wannan lefe ya kai lefe.
Bikinta ya taho, ta yi babban ɗinki oversize, wai in ta je gidan mijin ƙiba za ta yi tun a kwanakin amarcinta na farko.
In farke kasan, in farke buhu, in fasa ƙwai yadda raina yake so.
Da bai aure ta ba sai aka yi zargin ya tafi studiyo ya yi mata waƙa wai ‘yar baƙa ce mai kama da ɗan biri. Ka ji mawaƙi. An kama wani da zargin yana ciniki zai sai jariri a unguwar Hotoro.
Shi ne ya ce mu ai sai mu je Hotoro. Da muke Hotoro ya nuna mun yarinya da ɗan.
Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin na wannan rana. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Kuma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo, bari mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci ƙungiyoyin lauyoyi da su riƙa taimakawa al'ummar da suke neman taimako wajen shari'a, musamman ma waɗanda aka danne wa haƙƙinsu a ko'ina suke. Mai martaba sarkin ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da ƙungiyar ɗalibai masu koyon aikin shari'a ta ƙasa 'yan asalin jihar Kano suka kai masa ziyara a fadarsa a Laraban nan. A nan kuwa wani ƙwararren ɗan kasuwa a nan Kano, Alhaji Adamu Alhassan, ya ce durƙushewar kasuwanci a Najeriya, musamman ma a nan jihar Kano, ya samu ne ta hanyar rashin samar da dabarun kasuwanci. Ya bayyana haka ne a zantawarsa da gidan rediyon Dala FM. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da nasarar kama wasu mutane da suke baiwa mutane alawar buguwa su ɗauke musu mota ko kuma kayansu. Mai magana da yawon rundunar ne ya bayyana hakan. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Salma Hamisu Musa da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin halin da tuzurai suke tsintar kansu daga mazan har matan.
Saƙon Abba Madugu cewa yayi, muna roƙon Allah ya aurar da mu, zaman gidan aure yafi, inji Aisha Lawan Ja'in. Allah ya aurar da tuzurai, saƙon Aisha Dauda Wudil. Ai shi aure yanci ne, inji Amina ƙanwar malami. Aure lokaci ne, saƙo daga Bayero na Sumayya. Tuzurai sai a dage a shiga daga ciki, inji Sagir Saga yar gaya. Allah ya kawo muku matan aure tuzurai, saƙon Nasir Lamido. Tuzurai ku nemi mataye nagari a daina yi muku gori, saƙo daga Ummar Salama Farawa.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun irin burin da wasu ‘yan mata suke ci, na wai idan suka yi aure za su sakata suwala su bararraje su ci ƙwai da kaji su kuma ringa shan shayi mai kauri, don har wata ma da nata bikin ya taho, sai kawai ta yi babban ɗinki oversize. Wai idan ta je gidan mijin za ta yi ƙiba tun a kwanakin amarcinta na farko, ta fasa buhun shinkafa ta kuma farka katan ɗin taliya da kanta.
In farke kasan, in farke buhu, in fasa ƙwai yadda raina yake so. Nan kwa fa a gidanku sai an ma ƙayyade maka iya abin da zaka ɗebo.
To wani dai da ke shirin yin aure a kurkusa ya faɗa wa jakadiya Aisha Ibrahim Abdul cewa su rage buri ‘yan matan jiya ma me ta yi bare yau da ake shan kebur ta ko'ina?
Idan wannan ya samu sai ya zama wani ƙari ne na jin daɗin zama, idan kuma ba wannan to dama ba su sa a ransu 100% wannan ne ya kai su ba.
To wai idan ma Allah ya kawo ɗin za a yi banda almubazzaranci a tantana yanzu kowa ɗan tattali ne.
Ki fasa ki farke buhu amma kake almubazzaranci.
To wani dai ya gaya wa Salma Hamisu Musa cewar, ai shi kan ba wani zancen a tantana, ko dan saboda ke raini ma kiwata tasa zai yi teƙi murmur.
Dole a ganta a ce eh dimrimir, tunda aure soyayya ne sa ka auro ta, kuma dan a gama ta kama a zo a ce eh alhamdulillah, a je a lokacin ɗin kin ga abu shinkafa da aje, kin ga kaza, kin ga kaza.
To waccan ɗin fata ce ka ji irin wanda suke so.
Allah dai ba mu mazajen da za su kawo mana buhu da kasan da ƙwan mu bararraje.
To ita kuwa wata da ta riga ta yi auren ta kuma ji me ake ji. A zantawarsu da jakadiya Yusra Ismail Zubair ta ce da ‘'yan matan, wai ba girin-girin ba te mai, in ji kura da ta tsinci garaya haƙurin nan da shi ne.
To fa haƙurin nan fa shi ake zuwa ake tararwa. Abin da ka ƙudurce a ranka ba shi zaka je ka tarar ba, kawai dai ka sa dai a ranka dai aure ka je bautar Allah.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To ita kuwa wata da ta riga ta auren tun haihuwar farko ma gishirin ya riga ya bar kan kaza, ƙaunar ta ƙare gayyar ta watse, ta kai shi gaban kotun shari'ar musulunci ta cikin birni mai lamba 1, ƙarƙashin mai shari'a Halatul Kuza'i Zakariya mai tagwayen suna. Tana roƙon kotun ta sa ya sake ta za ta biya shi sadakinsa ₦30,000. Shi kuma ya ce, ai sai an dawo masa da lefansa sannan zai yi abin da ake so.
Lefe dai da ake lefe, iya sunan lefe mai sunan lefe, wannan lefe ya kai lefe. Ko a ina aka ga wannan lefe an san wannan lefe ya kai lefe. Ba zai yiwu ba saboda ai gaba ɗaya auren bai fi shekara 2 da 'yan watanni ba. Sakamakon haka kuma a zo a ce wai in haƙura ba zai yiwu ba. Ina neman hakkina ne na lefe na.
To ita ma fa ta ce wai ai shi ya sace wasu daga cikin kayan lefen, kuma idan ya dage to ita ma sai dai ya dawo mata da komai nata kamar yadda ya aure ta a farko.
Kwarai ko dan yanzu ya maida ni ƙaramar bazawara.
Yanzu ƙaunar ta ƙare ne?
Ta ƙare, ba so ba ƙauna.
Duk suna ina?
Suna can sun bi iska.
To kotun dai ta sanya ranar 2 ga watan gobe a dawo a ɗora, tun da dai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. To a nan kuma wani mawaƙi ne Musubahu Bala, da suka yi soyayya da wata budurwa kamar zai haɗiye ta, kuma wai dan bai aure ta ba sai aka yi zargin ya tafi studiyo ya yi mata waƙa, wai ‘yar baƙa ce mai kama da ɗan biri, ka ji mawaƙi. Har ma abokai da ‘yan unguwa suka ringa yi mata ɗan kira da waƙar wai ‘yar baƙa mai kama da ɗan biri. Don haka ita da iyayenta suka ce ba za su yarda ba, suka kai shi wajen ‘yan sanda su kuma suka kai shi kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Ali Jibrin ɗan zaki. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara kuma Inspekta Abubakar Muhammad, da ya karanta masa tuhumar shi da waɗanda ake zargin sun haɗa kai sun yi waƙar sai suka masa zargin, wai shi ba da ita yake ba tun da dai bai kama sunanta ba, don haka kotun ta danƙa sa hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali Jafar Aminu Jibril. Ya tafi da su zuwa mako 2 jibi Juma'a a dawo da su, tun da dai a ran 7 ga wata aka yi wannan shari'a. To, a nan kuma wani aka kama da zargin yana cinikin jariri zai siya a unguwar Hotoro. Ga dai Abba Isa Muhammad a zantawarsu da tsohon DSP kuma sabon SP.
Lalle kan sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano wanda na samu ƙarin girma yau ɗin nan 19 ga watan 1 na shekara ta 2022.
Waɗannan mutane da me kuke zargin su?
Uche John Orangwan, ɗan kimanin shekaru 42, Da ke zaune a 'Yan Kaji, unguwar Brigade a nan Kano. Mun samu rahotanni akan cewa suna yawo yana neman jariri zai siya, wanda aka yi nasarar kama shi da shi da matarsa. Sai suka ce wai riƙewa za su yi, ɗa suke so.
Shine ya ce mun ai sai mu je Hotoro, yarinyar tana nan. Da muke Hotoro ya nuna mun yarinyar da ɗan, amma ba mu yi magana ba, ba mu gama magana ba, ban ba shi kuɗi ba.
Nawa ne kuɗin?
250,000.
To wannan ba ƙaramin abu ba ne ka je mutum wai yana neman jariri zai siya, wanda har an fara cinikin ma. Lokacin da muke ƙoƙarin kama shi, akwai wanda ya zo da ya ga 'yan sanda za su tafi da shi, ya zo da mota ya gudu da shi, wanda shi ma yana hannun mu. Sanan da wanda ya bashi gida mun kama shi. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gurfanar da su a gaban kotu.
To, ai gwara dai a kai su kotun, kuma yanzu sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata mun ji menene sararin samaniya, a wannan mako kuma za mu ji ko me ta kunsa tare da masani Tajuddin Idris Wawo.
Ta rabu gida huɗu. Akwai abin da ake cewa troposphere, shine mataki na farko daga sama, wanda yake ɗauke da kilomita 6 zuwa 20. Sannan akwai abin da ake cewa stratosphere, ita ce layer ta biyu, wadda ita kuma tsawonta ya kai kilomita 50. Sannan akwai mesosphere, ita kuma ta kai kilomita 85. Sannan akwai thermosphere, ita ce tsawonta zai kai kilomita 690. Sai wadda take ta ƙarshe a can sararin samaniya, ita ce exosphere, wadda ita kuma tsawonta ya kai kilomita 100,000.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji bayanin kowaccensu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To kafin mu karkare makarantar Alu English Academy da ke Zurot, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da kuma yin magana a yaren Turanci ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya a titin gidan zu kowane zango wata 3, kuma har da ma ajin NBIP na rana da dare. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa a yanayin da ya dace kuma tsari mai kyau don koyo daga farko ko ƙarin ƙwarewa a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar Talu English Academy da ke Zurot, a hanzarta kantinsa da raki da ke kallon gidan zu a Saifom a kan ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani a kira lambar waya 09092822329. Manufar dai ita ce samar da waraka kan matsalar ku ta yaren Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo suna jira.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile, ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Ya kika rabka takumi da wannan talakainin daren?
In na ma faɗi matsala ta, ai duk yanzu sun tashi. Dan ni yanzu duk duniya babu abin da nake buƙata irin agwaluma.
To saki taguminki ki bani makullin mota, domin sabon katafaren kantin Best Medic Store ya tanaji komai tsawon awa 24.
Kuma har agwalumar?
Tabbas, a Medic Super Store baya ga kayan masarufi akwai kayan miya, ɗanyen nama da busasshen kifi kowane iri, ga lemuka na gida da na waje, kayan shafe-shafe, snacks Da kayan marmari irin su inibi, dabino, ɗata, agwaluma da sauransu. Kuma za a iya zaɓa a bada oda ta hanyar amfani da adireshin www.bestmedics.ng a kawo maka har gida.
To yanzu abin da za a yi, ka bada oda a kawo agwaluma a ɗan haɗo da ɗata. Gobe kuma ka kai ni Best Medics, ni ce fa ne na kera sa'a.
Girman ki ne, suna nan a Gadon Kaya, dab da rawun na Tal'udu, daura da gidan Alaramma a nan Kanan Dabo. Kuma za a iya kira ko saƙon WhatsApp akan 08051256585.
To baki ɗaya za mu jalin zamun sukuwar shirin iya haka. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.